Wannan fa ya ce, wannan ai mata ta ce, ai na baka, to ta bayu. Ba a wasa da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da yanci, ba a wasa da komi. Ko da wasa aka yi su daidai ne da a yi su da gaske. Saboda Allah bai saukar da addini don a mai da shi abun wasa ba. Zaka sai a kiyaye. Mutum ya ce yana so, ka ce jira ka shiga cikin masu nema, amma in ka ce ka bashi, to sai ya kawo sadaki kawai. To saboda haka wannan shine mas'ala ta uku. Sannan mas'ala ta huɗu, fa'ida ta huɗu shine wajabcin bayar da mutu'atu talaq akan wacce aka sake ta kafin ta tare kuma ba a yanka mata sadaki ba, da Allah ya ce wa matti'u hunna, ku ba su mutu. Ashe mutu'atu talaqi iri biyu ne: wacce bata tare ba, ba a yanka mata sadaki ba, aka sake ta, wajibi a bata mutu'atu talaqi. Amma wacce kun yi zaman shekaru, an daɗe, an haifi 'ya'ya, sai Allah ya kawo ƙaddarar rabuwa, to wannan mutu'atin ɗalaƙinta na kyautatawa ne da mutunci da halasci. Wani sai kaga ya bata gida, wani ya bata jari, amma mace kun shekara 30 ko 20 ko 40, ta ƙarar da ƙuruciyarta a gidanka, ta ƙarar da lafiyarta a gidanka, ta ƙarar da ƙarfinta a gidanka, ta ƙarar da kyanta a gidanka, ta zazzage maka duk 'ya'yan da ke cikinta, ta maka aiki na shekara 40, ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba hutun ƙarshen wata, ba hutun mako. Ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da iyayenka, ta kula da danginka, ta maka tsaro, ta maka girki, ta maka komai. Sannan kuma sai ƙarfinta ya ƙare, ta zo ƙarshe, ka ce wata fita ta ban ma gidanka, ta je ina? Danginta sun mutu, iyayenta sun mutu, bata san kowa a duniya ba sai kai, sai ayan da ta haifa, kuma ka ce ta fita ta tafi, ta tafi ina a karama kalla? Saboda haka irin wannan abin musulunci ba baya ƙarfafa shi. A dinga duba halasci. Ta ce, ya Rasulallah, akala shababi, ya cinye min ƙuruciya, wa nasartu lahu ma fi batni, na zazzage masa ‘'ya'yana. Falan ma ra'ani qad taqaddama sinni, da ya ga shekaru na sun yi nisa, zahara minni, sai ya ce wai ya min zihari. Shine Allah fa ya aiko ya ce qad sami Allahu, saboda kare mutuncin wannan mata da ta ƙarar da ƙuruciyarta, ta ƙarar da ƙarfinta, ta ƙarar da haihuwarta. Nana Aisha ta ce ina kusa da ita, ni ban ma ji me take cewa ba, amma har Allah ya jiyo daga sama ya aiko Jibrilu dan ya kare mutuncin mace da ta ƙarar da rayuwarta a gidan miji. To haka mu dinga kaddara wannan. Shi sa wani bawan Allah da suka yi shekaru da matarsa, sai aka samu matsala, sai ya tattara kayansa ya sa jaka. Ta ce ina za ka? Ya ce tafiya zan yi. Ta ce ina? Ya ce to ai ke ba zan ce ki tafi ba, ke ba zan ce ki tafi ba, in na huce na dawo. Ya yi yaji. Ita ma sai abin ya mata nauyi, ta ce don Allah ka yi haƙuri, ai ni da kai yanzu an zama ɗaya, ba zan ce ka fita ba, za ka ce na fita bai. Ce to kin gani yanzu ai da nauyi in ce ki fita. Ko aikin gwamnati mutum yake shekara 35, ya kamata a masa fansho da garatuti. Balle macen da ta maka shekara 40 tana maka haihuwa, tana maka aiki, tana kula da kai, sai kawai don kun samu matsala karfinta ya kare ka ce wata fita, ta fita ta je ina? Aka rama kalla. Wannan ku daina faɗar ta fitan nan. Aka riga aka zama ɗayan nan, to ai haƙuri, an riga an zama ɗaya, ba wani abu kuma yanzu kai ita ce ita kai ce. Shine ya faɗi wannan cewa a wannan to a lokacin mutu'a ɗin shine a kyautata mata, a mata alherin da ba za ta manta ba. Sannan na biyar, zahirin wannan aya shine wato idan mutum ya samu wato halwa da ita, ko kuma aka saki labule da abin da ya kama da haka, shi ma shiga ƙarƙashin wannan kamar yadda sahabbai suka faɗa. Sannan kuma wajen mutu'a ɗin nan, annal ibrata fil mutu'ati halu zawj, za a duba halin mijin ne, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sannan kuma mas'ala ta bakwai, imtina'u takalifi ma la yutaq. An nuna mana ba a ɗora wa mutum shari'ar da ba zai iya ba, ma'ana ba za a ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfinsa ba. A ce mai arziki a sa masa kaɗan, talaka a sa masa da yawa, wanda ya wannan hukuncin bai yi adalci ba. Don Allah ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan mas'ala ta takwas, mura'atul ahwali fil ahkam. In za a yi hukunci a dinga lura da halin mutum, rauninsa da ƙarfinsa da samunsa da rashinsa, a dinga masa hukunci gwargwadon yadda kwakwalwarsa za ta iya ɗauka. Don haka ne Allah ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sannan ko mas'ala ta tara, anna lil urfi itibaran shar'iyyan.
Shari'a tana lura da al'ada. Shi sa abubuwa da dama muke cewa a koma zuwa ga al'ada, matukan nassi bai wa abu iyaka ba. Al'urfu wal ada yurja'ani ilaihi ma lam yuhaddidhu shar, fi ma lam yuhaddidhu shar. Duk abin da shari'a ta ce a yi amma bata sa masa iyaka ba, sai a koma zuwa ga al'ada a ga yaya ake yin abin al'ada, mutuƙar bai saba shari'a ba sai a yi riko da shi.